Kyau ta yi wanda za mu so mu ɗan ganta dan Allah, saboda wanda ya ga manzan Allah muna so mu gan shi wallahi. An fahimta? Eh, duk wanda ya ga manzan Allah, kai ka gan shi ma, ai ka samu alfarma. To ita wannan ta ce ta yi mafarkin manzon Allah, sun yi hira da shi sosai. Ta ce kuma har ta ce manzon Allah ya mata alkawari da cewa ranar alkiyama yana tare da ita, kuma annabi ya mata alkawarin cewa ranar alkiyama yana tare da ita. Kuma har sai mahaifiyarta, daga nan sai mahaifiyarta ta zo ta tashe ta, ta je ta yi sallar asuba. Wannan mafarki ne mai alkhairi sosai, kuma mafarkin yana nuna baiwar Allah ce ta gari kuma tana kan hanya mai kyau. Mu ma Allah ya mana wannan dalili. Ɗaya kenan. Na biyu, gaskiyan magana, dan kin yi mafarkin cewa manzon Allah ya ce yana tare da ke, haka ne, amma fa ba hanya ce take sake ba. Eh, dan wallahi in ka ce annabi yana tare da kai, to idan ka sake ka mai da hankali da bacci da wasanni, in ka je zaka ga abin da baka tsammani. Domin Sauban sahabi ne na manzon Allah. Sauban ya samu damar da ya zama ba kowa wata rana daga shi sai Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce, "Ya Saubana, yau gani ga ka ni kaɗai ne, roƙi abin da kake so." Ya ce, "As'aluka murafaqatuka fil janna." Ya ce, "Ma'aikin Allah, ni roƙonka kaman alfarma a aljanna ya zama gani ga ka." Manzon Allah ya ce, "A'a Sauban, roƙi wani abu ne ba wannan ba." Sauban ya ce, "A'a, wannan ɗin dai ya Rasulallah." Manzon Allah ya ce, "Ƙara roƙa." Ya sake maimaita shi dai ya zama tare da manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce, "To fa a inni ala nafsika bi kasarati salat." Manzon Allah ya ce, "Saubana, in dai kana so ka zama tare da ni a aljanna, to ka taimaka min a kankin kanka da kullun dare ka zama mai yawan nafila." Haka mai son ya gan shi tare da manzon Allah sai ya yi ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Dole sai ka tsaya wallahi. Matsayin ganin manzon Allah ma ba na kusa ba ne, ballantana kasancewa tare da manzon Allah. Don haka Allah ya taimake mu. Wannan baiwar Allah, mun ji daɗi da wannan mafarki da ta ce ta yi, kuma mafarki ne mai kyau. Don Allah zan buƙaci in ta tashi tafiya ta zo na ganta kawai. Ni na ganta kawai buƙata ta biya insha Allah.